الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Mun shiga sura ta 32, suratu sajadati, sura ta Makka mai aya guda 30. Allah ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim. Ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ga alifi, ga lami, ga mimi. Waɗannan harafai su ma irin harafan da muke faɗa ne ko da yaushe. Larabawa dai larabawa ne, Alƙur'ani balaraben littafi ne, abin da yake cikinsa suna fahimta, suna ganewa, sai dai abin da yake ba su wahala a ciki, irin waɗannan harafai sukan kasa gane me suke nufi. Dole sai su koma zuwa ga wanda aka aiko da abin ya bayani me Allah yake nufi da wannan. Saboda haka sai Alƙur'ani ya zamanto yana da ijazi, ma'ana gajiyarwa, ya gajiyar da bayi akan su kwaikwayi irinsa, ba za su kwaikwaya ba, ba za su kwaikwayi yanda zibi da tsarinsa yake ba. Shi yasa sai ya zamanto abin da ya kunsa na hikimomi da shari'a da shari'a ba a samun sa a wani guri in ba cikin shi littafin ba. In ba a cikin littafin ba. Shi yasa ake cewa Allahu a'lamu bi muradihi bihi ko bi zalik. Allah shi ya san haƙiƙanin abin da yake nufi da irin waɗannan haruffa muqatta'atu, wanda za su zamanto ko ka sa ta a mode silent, to shine ba za a katse maka ba. Tanzilul kitabi, shi wannan littafin littafi ne saukakke, Alqur'ani din kenan. La raiba fihi, wanda babu kokonto a cikinsa, duk abin da yake cikinsa daga Allah ne, kuma Allah ta'ala ya bada garanti, ya ce shi wannan littafin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. A wani gun sai ce da mu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da shi, mun ɗauki nauyin kiyaye shi ga barin gyara. Duk wanda zai karanta shi to zai gan shi haka ne ya bar shi haka. Amma in ba shi ba, akwai inda ake sa alƙalami sai a ce kai, sai dai ina ma dai malamin nan anan ya ce kaza. An taɓa irin wannan, malamai suke faɗa wai shi mai littafin Muktasar na Shehu Khalilu, shi da ya littafinsa sai ce kada wani ya sa masa alƙalami, duk wanda ya ga gyara ya koma gefe ya ce ga gyara, amma kada ya buɗa ya ce ko ya ƙara masa ko ya rage masa, a bar masa kayansa haka. Saboda haka ya yarda a yi sharhi idan an ga wani abin da ya ambata ba haka yake ba ko saɓanin abin da yake mashahuri ne, sai ce kai da kake sharhi da ka san wannan, sai ka ce kai ga abin da ka gano, amma dai ka bar min kaya na haka. Saboda haka shi ku Alƙur'ani Allah ta'ala ya kiyaye shi ga barin ragi, ba za a rage ba, ya kiyaye shi ga barin ƙari. Har ko da irin canjin harafi ɗin nan, wala ya khafu uqbaha, fala ya khafu uqbaha, ko fa'i ko nuni, to malamai wanda suke fagen su ne sun san inda Wannan ake karantawa da fa'i, wannan ake karanta shi da wawi. In suka zo rubutawa, ya danganta ga rubutun wace riwayar kake yi. Saboda haka Alƙur'ani Allah ta'ala ya riga ya kiyaye shi ga barin ƙari, ba za a iya masa ƙari ba. Ya kiyaye shi ga barin ragi, ba za a iya rage shi ba. Kuma abin sha'awa, Allah sai ya hore wa halitta shi. Walaqad yassarnal qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Mun sauwake wannan littafin. Ka samu dai littafi wanda yake da sura 14, aya 6,214, mutum ya haddace. Ga ayoyi waɗansu ayoyin kama suke da juna, amma idan dai karatun ya zauna, in ka zo sai ka zarce, baka san cewar nan yayi kama da wani guba ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba na insaniya da take kama ka. Don haka Allah maɗaukakin sarki sai ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Shi wannan littafin lallai daga wajen ubangijin talikai yake. Allah maɗaukakin sarki shi da ubangijin talikai. Na'am.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Am yaqulu naftara, shin Qurayshawa mutanen Makka watakila suna faɗin cewa Alƙur'ani ma'aikin Allah ne ya ƙage shi? A'a, ba haka yake ba. An dai san lokacin da aka haife shi a cikin garin Makka, shekarar da aka yi yaƙin giwa. Tun daga nan ba a taɓa ganinsa ya ɗaura banda ya tafi neman karatu wani gurin ba. Ai an san banda ko? Wani ya sani, wani bai sani ba. Ya ɗaura 'yan kayansa, a cikin wannan kayan tabarmarsa ce da ɗan bargonsa na lulluɓa da allonsa da 'yan kayansa na sawa na irin wancan lokacin, set ɗaya ko set biyu, sai ɗan kwanan da zai ci abinci da shi ya bara. In ya je ya nemi zige da tawada ya dafa, ya samu horami ya aje alƙalumansa. To ba a taɓa ganinsa ya ɗaura irin wannan kayan ya tafi wata duniya neman ilimi ba. In an ce ya je wani gu, Sham ya tafi kasuwanci, ba neman karatu ba. Amma sai da ya bai wa duniya mamakin daga ina ɗan adam yake, wa ya halicci ɗan adam, yaya aka yi wa Annabi Adam, yaya suka yi da shi da Hawwa'u, yaya Annabi Adam ya sauko duniya, idan ɗan adam ya rayu me ya kamata ya kasance, shin ɗan adam ɗin ma a cikin ciki yaya ake ƙera shi? Haka yake ta bayani. Kuma idan an yi wannan rayuwa an gama, mutum yana mutuwa, ina yake tafiya? Idan ya tafi ɗin, akwai sanda zai dawo? Eh, sanda zai dawo. In ya dawo ɗin me zai faru? Alkiyama ce. Duk wannan sai da aka yi bayani. Kuma ga wanda suke masana ilimin kimiyya suka ce duk wani abu da Alƙur'ani ya kawo shi a kimiyyance, bincike na zamani bai karyata shi ba, amma fa daga hannun annabin da ba shi da malami. Waɗanda suke da littattafan annabawan farko irin su Attaura, irin su Injila, littattafan da aka sauka Annabi Ibrahimu da Annabi Idrisu, duka abin da suka kawo Alƙur'ani sai ya kawo su a cikin tsari mafi sauƙi. Kuma fa an san ba shi da malami, wa ya gaya masa? Ashe wanda littafin la raiba fihi min rabbil alamin, daga Allah yake, ubangijin talikai. Na'am. Yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya kawo, am yaqulu naftara, ko suna cewa shi wannan littafin kagarsa ma'aikin Allah ya? A'a, bal huwal haqqu min rabbika, gaskiya ce ta zo daga wajen Ubangiji. Litunzira qauman, dan kayi wa mutane gargaɗi, ma atahum min nazirin. Shin gargaɗin nan za ka yi shi ne cewa shin Mai gargaɗi bai zo musu ba ne min qablika, kafin ka? Mai gargaɗi ya zo musu kafin zuwanka, la'allahum yahtaduna. Wataƙila su mutanen Makka Qurayshawa sai su samu shiryuwa idan suka bi shiryar da ka zo musu da ita, ka kissanta musu labarin Annabi Yusuf, ka kissanta musu labarin Annabi Musa, ka kissanta musu labarin Annabi Isa, ka ba su labarin Annabi Ibrahimu, ka ba su labarin Annabi Hudu, Annabi Salihu, qaumu Tubba'in, duk kai ta ba da labari. Wannan zai kasance ashe sun san abin nan da Allah ya gaya maka. To lallai in suna da hankali su bi ka kawai shine mafita. La'allahum yahtaduna, wataƙila sa samu shiriya.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Ubangiji Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Ubangiji shine mai suna Allahu, allazi wanda khalaqa samawati wal ard, ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, a kwana nawa? Fi sittati ayyamin, a kwanaki 6. Farko ranar Lahadi, ƙarshen halitta ranar Juma'a. Wannan a kwana 6 ɗin nan shine kimanin abin da ɗan adam ya sani na ayyamu duniya, irin ranakun da ake ce da su ayyamu yaumu na duniya. Wato Allah ta'ala idan ya tashi sai ya baka labarin yanda darajar lokuta suke a gurinsa. Za ka ga wannan kwanaki guda shidan nan, can baya da muka karanta Suratu Fussilat ta yi bayani, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa lahu andada zalika rabbul alamin. Sai Allah ya baka labarin halittar kasan nan fa a kwana 2 aka yi ta. Sannan waje ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisa'ilin. Duk abin da ke kan kasa shi kuma a kwana 2, da duwatsu da albarkatunta da kogunanta da komai nata, shi kuma kwana 2. In aka hada shi da cikon kwana 4, su mastawa ila sama'i. Sai kuma Allah ya tafi za a halicci sammai, su ma kuma faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Aka yi cikon halittar sammai su ma a kwana 2. Idan ka hada sai baka ga biyun halittar ƙasa, ga biyun abin da ke kan ƙasa, ga biyun da aka halicci sammai, an samu cikon kwanaki guda 6 kenan. Wannan Fussilat ita ce ta yi bayanin yadda abin ya zama a gurin Allah. To sai a wayi gari wannan ana kiransu ayyamu duniya mai awa 24. Ayyamu duniya awa 24 kwana ɗaya. Amma a wannan awa 24 yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili. Allah shi kuma sai ya sa dare yana rarrafe yana shiga cikin rana, rana ta rarrafe ta shiga cikin dare, ba a gane yaushe cat daren ya yanke, sai dai kuna ga dare yayi. To idan aka samu wannan awa 24 nan, da dare da rana suna raba aiki. Rana ta kwashi awanninta, dare ya kwashi awanninsa, gwargwadon tafiyar rana a cikin haɗul istiwa'i, abin da ake ce da shi wato a equator line. Shi ne suke ce da shi haɗul istiwa'i, wato layin da yake ta tsakiya duniya ya raba ta daidai wa daida. Idan rana ta biyo wannan layin shine ake raba awa 12. Idan ta kada ta yi kudu zai ragu, wancan ya karu. Idan ta kada ta dawo arewa, wannan zai karu, wancan ya ragu. Shine lokacin bazara, a wato lokacin damuna da lokacin sanyi. To wannan yanda Allah ta'ala ya tsara haka abin ke tafiya cikin ikonsa da tsarinsa. Sai zamanto wannan awa 24 ɗin nan a ina aka same ta? Sai aka ce saboda ijazi na Alkur'ani a cikin kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai ka samu harafan haka sai guda 24 cif, 24.
To wannan awa 24 ita ce idan aka ninka ta bakwai sai a sami mako. Shi kuma ta ina ya fito? Shi kuma ƙirga kalmomin da ke cikin kalmar shahada kuma guda bakwai ne. La kalma ce, ilaha kalma ce, illa kalma ce, Allahu kalma ce, Muhammadu kalma ce, Rasulu kalma ce, Allahu kalma ce. Kalma bakwai. Can awa 24, nan kwana 7. To idan ka duba sai ga shi Allah ta'ala kullum komai ka duba nasa, in ji 'yan boko, in kai mashi kallo critically, wato sai an burge ka. Musamman kai da kake jin daɗi, wannan fa abin daga Allah yake, kuma Allah nan shi na bi, shi nake bi. Wani ya ce, Allah ga ta malam, ai ba ma wannan ba. Ya ce ba abin da zai baka sha'awa irin kalmar wasdadu tis'a labisu fi kahfihim salasa mi'ati sanatin wasdadu salasa mi'ati sinina ko wasdadu tis'a. Yace wannan kalmar tis'a ɗin nan tara, mamakin ta shine a gurin malaman lissafi ita ci take take cinyewa, amma in ba ita ba kowace ta sai ta rage. Wai suka ce in kai multiplication tara sau ɗaya sai a ce maka tara, tara sau biyu sha nawa? To da Allah ya ake rubuta 18? Ɗaya ce ake haɗawa da takwas, nawa kenan? Tara sau biyu sau uku, tara sau uku 20 da Allah ya ake rubuta 27? Biyu ce ake haɗawa da bakwai, nawa kenan? Tara. Tara sau huɗu fa 36 ko? To uku ce ake haɗa ta da shida, nawa kenan? Tara. To in kai sau 1000 sai ya fito, sau 1000 za ka yi sai ya fito. To Allah ta'ala sai yake cewa wato shi Ubangiji shi ne wanda ya halicci wannan sammai da kasai a kwanaki shida, sai aka ce min ayyamin duniya. Amma akwai ranar da ita ba lissafin kwanaki shida ake ba, a'a, ita lissafin wata 1000 ake. Yini ɗaya ne, ba maganar yini shida ba, yini ɗaya ne amma wata 1000. Shi ne daren da ake samu a wannan watan, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Akwai yinin da shi kuma sai dai maganar shekara 1000 ba wata 1000 ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Akwai yinin da ba irin wannan shekara 1000 ba ne, a shi kuma shekara 50,000 ne. Ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ila fi min kalim gidaruhu 50,000 sana, shekara 50,000. To akwai yinin da shi kuma ba ya wuce lissafi, in ka buga karkira sai ta sa maka era, ma'ana ba ta gane ba, shine era. A ina ake samun sa? A kullu yawmin huwa fi sha'ani, ana kiranta ayyamu sha'ani. Shi wannan lissafin wannan yinin, a shi an fi ƙarfin lissafi, shi ma lissafi sai dai ya rako ya ce me ake yi ne, an wuce shi. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu a kwanaki shida, sun mastawa alal arsh. Sannan Ubangiji sai ya tabbata shi ne Allah akan karagar Allahntaka. Shi ne Allah akan karagar Allahntaka, ba wai ya hau kan al'arshi ne ya harɗe ba, tunda al'arshin nan abin halitta ne, kafin ya halicce shi a ina yake kenan? A tsaye yake? A'a, Allah ya fi ƙarfin haka. A zaune yake ya gaji ya gina al'arshi ya hau kai ya zauna don ya huta? A'a, Allah ya fi ƙarfin haka. Saboda haka da al'arshi da kursi ababen halitta ne, kafin halittarsa Allah yana nan. To me ake nufi da sun mastawa alal arsh? Sannan Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, ma'ana ya tabbata shine akan karagar Allahntaka, ko da kwa ba a zaune yake akai ba. Sai a ce da kai wane ne yake kan karagar sarkin ƙasa kaza yau? Sai a ce wane ne, wataƙila ya tafi Ingila, wataƙila ya tafi Umara, wataƙila ya tafi Germany, wataƙila akwai ɗan kasuwancinsa a ƙasar Italy ya tafi, amma dai shine akan karagar. In ka je sai ka samu karagar ba kowa akai, amma fa shine akai.
Don haka Allah ta'ala ya daidaita, wato mulkinsa, ba wanda yake kan karagar allantaka a ce shi ne Allah a yau sai Allah Maɗaukakin shi kaɗai shi ne karagar allantaka, shi ake ce mata al'arshi. Sun mastawa alal arshi malakum min dunihi min waliyin wala shafi'. Ba ku da wani in ba Allah ba, ya ku mutanen Makka, ba ku da wani in ba Allah ba, min dunihi, in dai ba Allah ba, min waliyin, daga wani wanda zai jibinci lamarinku, ya halice ku, ya ba ku lafiya, ya yi muku arziki, ya talauta ku, ya sa muku rashin lafiya, ya ba ku ruwan sama, ya ba ku dama ku ci abinci, ya ba ku dama ku yi bacci. Wannan shine jibintar lamarinka. Jibintar lamarinka, komai Allah ya yarda zai yi ma, ko ka gane ko ba ka gane ba. Wataƙila ba za ka iya gane irin wannan aikin na Allah ba. Ina jin na taɓa ba da wannan misalin. Wai wani ne ya ga mutum ya wuce da falleliyar mota, sai ya ce da abokinsa, wai shin sanda Allah yake raba arziki muna ina ne? Ba na ba mu ɗauka ba. Shi ko bai san ya ɗau wani arzikin ba, bai sani ba. Sai abokin ya ce, to ai ka san shi aikin Allah sai haƙuri, ashe zai masa wa'azi a nan gaba. Can bayan an huta kamar sati 2 3 an manta da zancen, sai ya ce zo ka raka ni unguwa. Sai aka kai shi asibitin Murtala emergency. Wani an gurɗe wuyansa, wani an karya masa gadon baya, wani an karya masa cinya. Sai ce wai sanda Allah yake raba wannan haɗarin muna ina? Eh, ma'ana da bai baka a can ba, ya baka a nan, kai ba za ka taho nan ba. Da haka ko bai baka mota mai kyau ba, ya baka lafiya. Ga wani watakila da motar mai kyau amma kuma ba lafiya. In za a sai da motar irin ta ko miliyan ce ko miliyan nawa ce motocin, a sayar a bashi lafiya zai yarda. To kai sanda ake raba wannan hadarin kana na baka ɗauka ba. So da haka lallai in Allah ya yi maka ni'ima, in yi mu wani ni'ima kana kallo ta, shi ma yana kallon Allah ya maka ta haka ne, kai ne ba ka gani. Ita lafiya kambun mulki ce a kan mutum, mara lafiya da ke gano kambun. Suna ce asihatu tajun alal asihai wala yaraha illa al marda. Ita lafiya kambun mulki ne akan mutane, akan lafiyayyu. Ba wanda ke gano wannan kambun mulkin sai mara lafiya da yake kwance a asibiti. Sai ce Allah sarki, ka gawa ne zai yi fitsari ba sai an sa masa roba ba. Ni kuwa tun da aka sa roban nan, wai an ce in an cire ta ba zan iya fitsari ba. Kullum kai ke na yawo da roba. In ya ga mara roba sai ya ji daɗi, ina ma shi ne wannan. To irin wannan abubuwan Allah ta'ala ya baka lafiya, kana ci, kana sha, kana bacci, kana tashi, lafiya lafiya. Amma kai abin da kake jin haushi, Allah bai baka kuɗin kashewa ba, shi ne kake jin haushi. To abin da Allah ya baka nan ya fi wancan kuɗin kashewar. Ya iya baka kuɗin kashewar, amma a can zaka mika su. To da haka Allah madaukakin sarki shi ne majibincin lamarin mutane. Duk wanda ya bar Allah to ba shi da wani majibincin lamari, wala shafi'in, ba shi da wani mai taimaka masa. Afala tatazakkarun, shin me yasa ba za ku dinga tuntuntuni akan irin wannan ni'imar da Allah ta'ala ya muku, ku ba da gaskiya da shi, ku sallama masa, ku gode masa akan ni'imar da ya muku ba?
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Allah yake cewa yana daga cikin abin da yake nuna wa halitta, yudabbirul amra. Allah shine wanda yake tsara lamari, shine tadbiri, tsara lamari. Sai an yi abu kaza, abu kaza zai faru, sai an yi abu kaza, abu kaza. Wannan ake kiransa tadbiri, yudabbirul amr. Allah shine wanda ke tsara al'amura minas sama'i ila al-ardi, daga sama zuwa ƙasa. Ma'ana daga fadarsa ta mulki zuwa ga kan abin halittar nan tasa. Summa ya aruju ilaihi, sannan dukkanin abin da za a aikata na duniya kuma ya tashi ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki fi yawmin, a wani yini, kana miqdaruhu, gwargwadon wannan yinin a irin wancan lissafin naku na fi sittati ayyamin, alfa sanatin, shekara 1000, mimma ta'uduna, daga abin da kuke aikata ko kuke lissafawa a cikin irin wato ainihin lissafin nan naku. Wannan a lissafin ku in za ku yi, to shi a gurin Allah sai an yi wata 1000 a cimma wannan abun a irin lissafin ku. Amma Allah ta'ala sai ya dunkule muku shi, sai ya ba ku shi a lokaci kankani. Wataƙila ba za ka iya gane haka ba sai idan ka kwanta bacci ka yi mafarki, sai ka yi mafarki mai tsawon gaske. A mafarkin kana yaro, ka girma, ka shiga kasuwa, ka zama abu kaza, ka yi aure, ka hayayyafa, ‘ya'yanka sun hayayyafa, ‘ya'yan ‘ya'ya sun hayayyafa, duk a cikin bacci. Wai fa kafin gari ya waye kake yin wannan. A wannan baccin Allah kaɗai sai shekara nawa Allah ya naɗe ba ya nuna maka ita. Ko ashe Allah ta'ala in ka ga ya ƙyale ka da lissafin da ka sani, ƙyale ka yayi. Haka nan ga mara lafiya, irin cutar da ba ta son dare, akwai ciwon da in dare yayi ya motsa kenan ba za ka rintsa ba. To irin wannan daren da mai awa 10 kaɗan, duk duniya irinsa ne, amma sai ka ga wato daren kamar an yi kwana 7 gari bai waye ba. Kai Allah Allah kake gari ya waye dan ka ji sauƙi, saboda ka san in alfijir ya fito kuma kana samun sauƙi. Alfijir ya ke ketowa. Shine sai ka dirmu wakin jahiliya yana cewa ka anna suraya ullikat fi masamiha bi amra sakatan ila summi jandali. Wai nace ya ce yana cikin masifa, yayi gari ya waye, gari ya ki wayewa. Ka anna suraya, kai ka ce tauraron surayya, wai shi tauraron surayya wani tauraro ne a sama. Yace ullikat fi masamiha, an daure ta a jikin tirki. Ullikat fi masamiha bi amra sakatanin, da irin zaren kittani wanda aka tufke shi, aka jawo aka ɗaure ta ila sun mijandali, zuwa kurman dutse. Ai sai wannan abin ya tsinke, tauraron zai wuce gari ya wato garin ba zai waye ba kenan. To Allah madaukakin sarki a irin wannan abin da yake gaya wa bayi shine yakan dunkule lokaci mai tsawo cikin kankanin lokaci, sannan kuma yana tattare wato ainihin yana buɗa lokaci kankani ya mai da shi lokaci mai tsawo. Kaga wancan mafarki da kai, za ka yi mamakin shekara nawa ka cinye a wannan daren, amma baka sani ba. Sai dai kun san rigimar, duk mafarkin da ake baya wuce minti 10. Haka malamai suka ce, duk mafarki komai tsawonsa baya wuce minti 10. Domin idan mutum ya kwanta kuma ya fara mafarki, to yana ɗorawa ƙwaƙwalwa aikin da ba nata ba, da wuri take gajiya sai mutum ya farka. So da ko shekara nawa ka yi a wannan minti 10 ne, sai dai kawai Allah ya buɗa maka minti 10 ka a wata duniyar wadda ake ce mata alamun naumi, alam ɗin bacci. Sanda ka kwanta bacci ya ɗauke ka, ka fa fita daga wannan duniyar malam, ka tafi wata duniyar daban, sunanta alamun naumi. Abin da kake gani kai kaɗai kake gani, abin da kake ci kai kaɗai kake ci, abin da kake sha kai kaɗai ne. Duk wanda kake bacci a gabansa yana hira bai san me hali kake ciki ba. Allah ya rufe idanunka na nan, ya buɗe maka idanunka na wata duniyar, kai kaɗai kake san halin da kake ciki. Idan ana son ka dawo wannan duniyar, to kuma sai a tashe ka, sai ka dawo duniyar mu. Sai ka ce ni fa ina bacci ina jin kamar wane ya shigo, wane ya fita, wane ya shigo, wane, amma fa na yi farki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma suna gabanka su ba su gani ba. Saboda me? Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da kai a wato a duniyar da kake ba irin tasu bace. To wataƙila shi yasa mamaci shi ma idan ya rasu, to an ɗauke shi daga wannan duniyar an kai shi wata duniyar an ajiye shi, ana kiranta alamul mauti, alam ɗin mutuwa. Abin da yake gani ba wanda yake gani sai shi, abin da yake ji ba wanda yake ji sai shi kaɗai. Ko ma menene shi kaɗai san me yake gani. To sai kwanan daga wani karatu ya fito kwanan nan, wani mutum ya rasu, mun je can makabartar can ta wajen kara, sai na ga ya haɗa takalmansa ya riƙe ya matse su, zai shiga makabarta babu takalmi. Sai na ce da shi, alga ta malam yaya haka? Sai ce a'a, yana daga cikin sunna in za a shiga makabarta a cire takalmi. Na ce to in haka ne ko wata sunna kuma ta ce ba haka abin yake ba, tunda ma'aikin Allah mun ji ya gaya mana cewa mamaci yana ji da kunnensa, Sanda aka kai shi kabari, aka sa tukwanan, aka rufe, aka mai da ƙasa, aka ɗaga tozan kabarin, aka juya, fa innahu yasma'u qar'a ni'alikum, gina jin ɗab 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 ɗin takalmin ku. Idan ba takalmi a kafa, ta zai ƙara takalmin? Kaga ashe ba abun ba haka yake ba. Sai dai kawai idan sabon karatu ake so a kawo mutane, to wannan kuwa. Amma dai abin da nasi ya ce, fa innahu yasma'u qar'a ni'alikum, yana jin ƙarar tafiyar takalmin ku kuna daga ɗab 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 ɗab. Saboda haka in takalmi ba a kafe yake ba, ba za a ji wannan ƙarar ba. Kuma ko maganan baje kabari, in an kaiwa ne shikenan a baje ƙasar, in ana so a yi muwafaka da sunna kenan. To sahabbai sun ga kabarin shugaban halitta, sai aka ce duk wanda zai ba da sai ce wa kana kabaruhu musannan, an daga tozan kabarin. To idan an daga tozan kabarin shugaban halitta, kai wace a baje naka? In dai maganar sunna ce, sahabbai sun fi kowa kwaɗayinta. Don haka a dinga yi a hankali, a dinga yin hattara. Sai dai watakila wani karatun da ake so a dawo da shi ko kuma a nuna wa duniya an samu sabon karatu. Amma dai shi kabarin shugaba haka yake, kowa haka zai ba da tarihinsa. Yawwa, saboda haka sun mai aruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, wato shekara 1000 daga irin lissafin nan naku. Na'am.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Zalika, abin da yasa Allah ta'ala ya wannan ma'ana mai irin wannan, wato mahalicci ɗin nan wanda yake da tadbiri a bayan halitta, a cikin halitta, shine alimul ghaibi, masanin abin da ya buya, wa shahadati, da kuma abin da wato ainihin ba a ɓoye yake ba, a fili yake. Shine ma'ana abin da ya ɓoye muku ku halitta da kuma abin da ya bayyana a gare ku, shi Allah ya san shi duka. Domin a ka'ida shi Allah ba shi da gaibun ba. Gaibu abin da ba a sani ba ne gaibu. To shi ko Allah ba abin da bai sani ba. To da shi Allah ba shi da gaibu. Kai game da kai ne gaibu, baka sani ba, to Allah ya sani. Bare kuma abin da kai ma ka sani, to shi ma Allah ya sani. Saboda haka ba wai abin da ya fito a fili kaɗai Allah ya sani ba, har abin da bai fito a fili ba shi ma Allah ya san shi. Shi yasa ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ya alamu azrata fi zulumatil ardi. Ƙwayar da ke ƙarƙashin duhun ƙasa Allah ta'ala ya santa. Ƙwaya da ke ƙarƙashin duhun ƙasa. Kuma za ka yi mamaki, Allah a cikin ƙudurarsa sai ya ara ma wata halitta wani abin na gani mai ban mamaki. Ya ara ma wani halitta, yanzu kamar irin su tsuntsaye waɗanda suke yawo a sama, ƙarfin ganin da suke da shi za ka sha mamaki. Idan da a ce kun taɓa rayuwa a karkara, lokacin da aka girbe gero ko aka girbe dawa, ba ana kwantar da karansa ba? Ƙarƙashin wannan karan ana iya samun wata halitta kamar ɓeraye ko waɗansu halittu wanda tsuntsu zai iya farauta, ya farauce ta. To daga saman zai gano ƙarƙashin karan nan ga abu kaza nan. In ya zo ya firgita karan, abin ya fito ya bi shi da gudu ya ɗauka ya gaba. Suna ƙarƙashin abin da ake ce da shi sankace na kara, wani tsuntsun daga can saman sama yana gano abin da ƙarƙashin wannan karan, ya zo ya farauce shi kuma ya ɗau abin sai tafiyarsa. To Allah madaukakin sarki yana iya baiwa halittarsa wani abu na ban mamaki fiye da wani abin halittar. Allah shine mai at-tadbiru, shine alimul ghaibi wa shahadati, al-azizu, Allah wanda yake da buwaya cikin mulkin nan nasa, ar-rahim, wanda yake yin rahama ga waɗanda suke ma'abota biyayya zuwa gare shi.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Allah shine wanda allazi ahsana kulli shay'in khalaqahu, shine wanda da ya halicci abin halitta kuma sai ya kyautata halittar wannan abin halitta din. Shi kaɗai ne mai irin wannan halittar.
Kai da ganin yadda aka halicci zabo, ka sa akwai gwaninta a cikin halittar zabo, gashin zabo, gashin ɗawisu, ka sa akwai gwaninta a ciki. Gashin kuciya ko hasbiya, za ka ga in ta kaɗa sai ya samu abin ce da shi wato reflection, sai kawai kaga gashin ya canza kama, in ya dawo nan ya canza kama. Yanda aka zana jakin dawa akwai ban sha'awa. To haka tsuntsaye, wani tsuntsun idan ka gan shi ko kuma kifaye a ruwa, zanen su akwai ban sha'awa a ciki. Ashe Ubangiji shine wanda ya halicci kowane abu, kuma sannan ya kyautata halittar tasa. Idan ka ga wani abun da kai a gurinka mummuna ne, to akwai abin da Allah ya masa na baiwa bai yi mu wancan mai kyan ba. Wane ne mai wannan aikin? Shine Allah madaukakin sarki, allazi ahsana kulla shay'in khalqahu, wanda ya kyautata halittar kowane abu daga cikin bayansa. Wa bada'a khalqal insan min tin, sannan sai ya kagi halitta ɗan adam, shi kuma asalinsa daga taɓo. Wato aka haɗa irin ginin da ake, wato ƙasar da ake ce mata ƙasar ginin bani bani, wanda ake mulmulawa a jefawa magini. To irin wannan Allah ta'ala ya sa aka yi mutum mutumin annabi Adam, amma ba shi da ikon da zai motsa, saboda mai ai ƙasa ce, ko a ce karman tako ne, busasshiyar ƙasa kenan aka yi ta, amma ba zai motsa ba. Ta ya zai motsa? Sai an sa masa ruhi. To idan aka sa masa ruhi, an sa masa rai, to an haɗa abubuwa guda biyun da ba sa haɗuwa. Shi wannan ƙasa ce, abin da tafi nema a duniya ta biyar wata ƙasa. Shi kuma ruhi, abin da ya fi ganewa a duniya, a bashi ya fita ya zagaya cikin duniya, ya zagaya ruhi. To an haɗa kishiyoyi guda biyu, abin da yake zama da abin da baya zama, aka ce su rayu tare. To shine Allah sai ya raba aikin. Awa 12 sai ruhi ya ta wahalar da ƙasa. Kana da alkawari can ka tafi, an gayyace ka bikin sauka can ka tafi, an gayyace ka abu kaza can ka tafi, an gaya maka labarin abin da kake nema a kasuwan nan, ga can an sami abu kaza, ka buga ka tafi. Ruhi yana ta wahalar da ƙasa. Me yasa ruhi yake wahalar da ƙasa? Ai ƙasar tana so ta rayu ne. To sai an yi wannan sannan za a ba wa ƙasa abinci. To in lokacin bacci yayi, sai a kawo ƙasar, sai a shimfiɗe ta a ƙarƙashi a cikin ƙasa. Shi kuma ruhi sai a cire shi, sai a bashi ya zagaya a duniya irin yadda yake so ɗin. Idan ya tafi yana ta zagayawa, yana ta zagayawa, yana ta fantamawarsa, ruhin wancan ya tashi, ruhin wancan ya tashi, ruhin wancan ya tashi. In sun haɗu a can, sai a yi mafarkin an haɗu. To idan ana son shi wannan ƙasa ɗin nan ta motsa ta tashi, ba za ta iya tashi ba sai wannan ruhin ya dawo ya shiga. To amma ta ya za a yi ruhin ya dawo ya shiga? Aka ce tsakanin ruhin nan da aka sake shi ya fita da wannan ƙasar akwai zare, shi ne numfashi. Shi numfashi yana shiga yana fita, wai ma'ana yana jinjina ba wannan ruhin bai tsinke ba. To idan ruhin ya tsinke ba za a tashi ba. Idan bai tsinke ba, lokacin tashin yayi, shi wannan zaren zai jawo ya cusa wa ƙasa ruhin, sai mutum ya farka, mutum ya dawo kenan. Shi yasa ma'aikin Allah sai yake cewa idan ɗan adam ya yi bacci ya tashi, ya daga hannu ya gode wa Allah. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya raya mu bayan da ya mun mutu. Dan shi bacci dan uwan mutuwa ne. Wa ilaihi nushur, tashi fagen alkiyama na Allah ne, zuwa gare shi za a tashi a filin alkiyama. Dan haka Allah madaukakin sarki sai ya fara halitta ɗan adam, annabi Adam kenan, min ɗin, daga ainihin ƙasa kwaɓaɓɓiya wanda aka yi mutum mutuminta, aka sa mata ruhi zan ta fara motsawa. Na'am.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
To Allah dan ya gaya maka cewa alalahul khalqu wal amru ne shi. Allah shi ke da halitta, shi ke da al'amari.
Yanzu kullum ana son ɗan adam ya rayu sai an nemo ƙasa an gina an cusa masa ruhi. Allah ya ce a'a, ai wannan wata ƙudura ta nake so in gwada muku, za kuma ku sake gano wata ƙudurar. Shi wannan jikin na Annabi Adam zan tausasa shi ya tashi daga sunan ƙasa ya koma gangar jiki, a lulluɓa masa bashariya, fata, wadda a cikinta fatan nan ƙasanta akwai tsoka, a cikin tsokan nan akwai igiyoyin ɗaure tsoka, shine jijiya, kuma ga ƙasusuwa su ne wanda suke ɗauke da nauyin fata ɗin da tsoka. Can cikinsa in sa masa wani abin da wannan ƙasar za ta zama kayan ciki, sannan wannan kan nasa in zuba mai da su ya koma wani abu daban, a samu ƙwaƙwalwa, a samu ido, a samu kunne, a samu hanci, a samu harshe, a samu haƙora kashi-kashi. Wuyan nan nasa shi ma an tara masa kayan aiki a ciki har a zo kan farce. To duk sanda zan yi ɗan adam, wannan jikin nasa mai laushi, a jikinsa zan taci sinadarin samar da irinsa. Shine an sami ruwan da ke yawo a jikin mutum na jini da ruwa, to daga nan za a taci ƙwayar halittar wani ɗan adam ɗin daban. Saboda haka yanzu Allah ya baka samfur ɗin ga halittar ɗan adam can daga taɓo, kuma yanzu ga halittar dai wannan ɗan adam ɗin amma kuma daga sulala, ruwan jikinsa. Ko da ke kafin nan an yi halittar ɗan adam daga jikin ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam. Wanda ya kawo mana wannan fa annabin da ba shi da abin da bai je makaranta ba ne fa, shi malaminsa shine Allah, shi ya ba da wannan labarin. Ashe dole mu yadda musallama littafin nan kai daga Allah yake. Allah yake cewa summa ja'ala nasalahu, Allah sai ya maida nasalahu, zuriyar shi Annabi Adam, min sulalatin, daga ainihin gudan nudufa, shine digon maniyi, min ma'in, daga wani ruwa mahin, mai rauni, wanda shi wannan ruwan idan ya zuba baya iya tsayawa da kansa.
ثم سواه ونفك فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ce summa sawwahu, sannan sai ya daidaita ɗan adam ɗin, wato halittar shi Annabi Adam, wa nafakha fihi min ruhihi, sai aka cusa masa ruhi, ma'ana shine wanda zai sarrafa ɗan adam ɗin. Shi ruhin nan shine sinadarin da yake hana ƙasar nan ruɓewa. Sinadari a jikin ruhi wannan sinadarin yake, wanda daga an cire shi to ba za ku iya zama kwana 3 da shi ba, sai dai in kun sa shi a cikin kankara. To wannan kuwa kuma ba za ku iya jure ba haka ɗin ba. To Allah ta'ala sai ya ce, sai ya gaya mana cewa wa nafakha fihi min ruhihi, sai ya sanya masa ruhi, ya mai da shi mai rai, mai jin idan an taɓa shi, bayan da can ya kasance sandarare. Waje lakum sam'a, daga irin ikonsa da ƙudurarsa sai ya sanya muku ji, kunne kenan ko, wal absara, Allah ya sanya muku gani, wal af'ida, Allah ya sanya muku zukata, qalilan ma tashkurun. Amma waɗannan ni'imomi guda uku da Allah ya muku, da ido da kunne da zuciya, kaɗan ne kuka kasance masu godiya ga Allah akan wannan ni'imar. Kaga shi ji, baka san wani sinadari aka hada aka baka gaba gani ba, wa gaba ji ba, baka san wani sinadari aka tara aka baka gabar ji ko gabar gani ba, baka san wani sinadari aka tara aka baka gaba ta zuciya ba. Allah shi ya san a jikinka nan ya aka ya taci wannan abin ya hada maka shi. Shi yasa sai ka ga wani bawan Allah kamar zai gani a duhu, amma baya gani. Wani bawan Allah gashi da manya-manyan kunnuwa, kamar koya aka yi magana zai ji, amma sai maka bebe ne baya ji. Ga baki ga harshe, amma in yi magana baya iya yin magana. To Allah ta'ala kai sai ya sanya zaka iya magana, zaka ji, kuma zaka gani, amma duba gane cewa Allah ta'ala ya maka ni'ima ba. A kai haushi kake ji abinda Allah ya ba wa da kai bai baka ba. Wataƙila ya baka fiye da abinda Allah ya bashi. Shi da kake ganin sa hakan nan baka san abinda Allah ya hada shi da shi ba. Shi yasa sai kaga mafi yawa Idan Allah zai ɗora rashin lafiya ba, sai ya ɗora mai nauyi akan mutumin da yake mai nauyi. Mai nauyi, rashin lafiya mai nauyin gaske, amma ga mutumin da yake da nauyin aljihu. Shi ko wanda ba shi da nauyin aljihu, Allah sai ya ba shi rashin lafiya sassauka. Rashin lafiya da aka ce sai ka shiga jirgi, sai ka yi biza, sai ka je ka kama hotel, sai ka biya kuɗin aiki, kuma in za ka biya, za ka biya da dala. Aka ce za a yi ma wani mutum aiki, amma abin da ake buƙata ladan aikin kawai a canjin kuɗin Najeriya naira miliyan 13. Zai shiga jirgi, kuma sai ya tafi da wani. Saboda haka za su shiga jirgi, tikitin zuwa da dawowa da biza da za ka biya a maka, don za ka je ka zauna ƙasar mutane ba ƙasar ku bace. Kuma idan ka je ba dangin iya ba na baba, ba Allah da annabi a can, ma'ana ba a yin abu dan Allah da annabi, ba wai babu su ba ne, akwai, amma ba a yin abu dan Allah da annabi, sai dai kuɗin ka yi ma. To dan kana da shi ne aka ɗora maka wannan. In ba ka da shi ba za a ɗora maka ba. Sai ka kwanta a ƙofar gida da tabar maka da fulan kalami lafiya, wani in yi wannan ba zai rintsa ba. Tabɗi, in kwanta a ƙofar gida a kama ni, tabɗi, ko a zo a yi min ta'addanci, ba zai yiwu ba. To don haka Allah ta'ala ya baka ni'imomi da yawa, abin da yake buƙata kurin ka ce da shi na gode. In ka ce na gode, ka biya. Abin da kawai ke buƙata kenan. Sai Allah yake cewa la'allakum qalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga cikinku kuke godewa Allah akan waɗannan ni'imomi. Wa qalu
قالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Har yanzu shi mutumin Makka ba Quraishi, kafirin Makka na wancan lokaci, abin da yake ta mamaki, wai ya za a yi mutum ya mutu ya dawo? Ya za a yi bayan mutum ya mutu kuma a dawo da shi rayuwar duniya? Wa qalu, sun faɗa suna inkarin tashin alkiyama, a iza dalalna, yanzu idan aka sa mu a cikin ƙasa, ƙasa ta cinye mu, aka nemi alamunmu aka rasa, shine dalalna fil ardi, a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, zai yiwu a dawo da mu rayuwa sabuwa? Allah yake cewa bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. A'a, suna dai kafircewa ne da saduwa da Allah, cewa ai idan an tashi magana ce ta za a sadu da Allah, Allah zai hisabi, wannan suke inkari. Amma ubangijin da ya halicci halitta babu ita, ya rasar da ita, ai ya dawo da ita ba zai ba shi wahala ba. Allah da ya halicci halitta sanda ba halittar nan, kuma ya rasar da ita, kuma ya dawo da ita ne zai ba shi wahala? Ba zai ba shi Allah wahala ba irin wannan. Na'am.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Kul, ka gaya musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tawaffakum malakul mauti, mala'ikan da aka rataya wa aikin ɗaukan ran bayi, to shine wanda zai zo ya ɗauki ranku. Allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku shi, aka wakilta shi gare ku. Shi mala'ikan mutuwa ƙwaya ɗaya ne tak, ba shi da mataimaka, ƙwaya ɗaya ne, amma dubi ta'adin da yake yi. Ya ɗauke maka mahaifi, ya yi ma ta'adi. Ya ɗauke maka uwa, ya yi ta'adi. Ya ɗauke maka ɗa, ya yi ma ta'adi. Ya ɗauke maka wanda kake ganin girmansa, kake amfana da rayuwarsa, ya yi ma ta'adi. Amma ba ta'adi ya yi ba, haka aka ce da shi ya yi, bai yi ta'adi ba. Wakila bikum, kuma kullum sai ya duba goshin kowa sau 5 kullum, kuma shi kaɗai ne kwal. Mala'ika fa ƙwaya ɗaya, duk duniyar nan shi yake wannan aikin. Ba wai wakilai ne da shi, kai wa na yi nan, kai wa a'a, shi kaɗai ne. Wanda ya ɗauke mutum a China, shi ya ɗauke mutum a Rasha. Wanda ya ɗauke mutum a Saudiya, shi ya ɗauke mutum a Najeriya. Wannan mala'ikan ne ƙwaya ɗaya. Kullum sai ya duba goshin halitta mai rai ƙwaya kullum sau 5. In ya duba sai ce, eh, wannan yau ne, in an jima. In an ya duba ce, a wannan da saura da yawa ma, ba yau ba ne, ba yanzu ba ne. In dai zai duba zai gane zai zo ya aiki ko ba zai zo ya aiki ba. To wannan Akwai ikon Allah a ciki. To amma fa shi wannan mala'ikan bai kai darajar manzon Allah ba sallama. Idan mala'ikan mutuwa zai dinga wannan aikin shi kadai, to ashe ma'aikin Allah can a ganshi, can a ganshi, can a ganshi, can a ganshi kadai kuma lokaci ɗaya, ba mamaki ba ne. Cewar ai yana garin Madina kadai, a can aka ajiye gangar jikinsa, eh haka ne, amma ai yana da ƙarfin ruhaniyar da yana kwance a kabari, amma zai iya bayyana ga wani wanda ya isa su haɗu. In ka ga ba ku haɗu ba, baka isa ba ne, in ji wani mawaƙi. Wai an masa tambaya, aka ce sarkin mawaƙa, wai an ce idan ka mutu akwai wata waƙar ka wanda idan ka mutu ba za a ji ta ba. Don Allah wace waƙa ce wannan? Sai ce wanda duk kaga ya tambaye ni bai isa in gaya masa ba, wanda kuma ya isa ya tambaye ni in gaya masa ba zai tambaye ni ba. Ka ji loji ko hikima? Wanda duk kaga ya fito ya tambaye ni dan bai isa in gaya masa shi yasa ya tambaye ni, amma wanda ya isa ya tambaye ni in gaya masa shi kuma zai tambaye ni ba. Akai ta rigima, akai ta rigima, wace waƙa ce wannan? Ƙarshe ashe duk wasa da hankali ne. Wai ma'ana a yanda Allah ya masa baiwa ta waƙa, wani lokaci yana cikin daji shi kadai, kawai ya kalli abu ya yi masa waƙa. Kaga waƙar akwai ta, an yi ta kuma ya santa, amma ba a yi rikodin ba. Don Allah idan ya mutu wa zai ji ta? Babu. Haka shine kawai, shine wasa da hankalin. To dan haka Allah yake cewa qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shi, to shine zai ɗauki ranku. Summa ila rabbikum turja'un, sannan duk inda kuka daɗe a raye zuwa ga Allah dai za a koma. Domin ai dan adam Allah ya gama da shi tun da ya rataya masa rai. Larabawan jahiliya da Alkur'ani ya sauka sun ji kalmar ayar innahu zanna allan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Dan adam ya ɗauka ba zai koma zuwa ga Allah ba. A'a, Allah yana nan yana sane, sanda yake so ya dawo zai dawo. Me yake faruwa? Ka ce yara ne suke kama tsuntsu, sai su samu kara su nada zare, su nada kamar yanzu a nada zare a jikin gwangwani, a nada, a nada, a nada, a nada. Idan aka ɗora wannan jirgin na yara, jirgin takarda da yara suke yi, ba ana saki a hankali ba yana tafiya sama. To su ma Larabawan da haka suke yi, sai akan kama tsuntsu a ɗora masa igiya, sai a dinga gaya masa innahu zanna allan yahur, ya ɗauka ba zai dawo ba, bala inna rabbahu kana bihi basira. Wanda yake riƙe da shi shine rabbahu ko yana ganin sa, sanda yake so ya dawo ya zai zaren zai jawo, sai a kama shi a cikin ruwan sanyi. Zato yake an ba shi dama. To dan adam haka Allah ya masa. Dan adam zato yake ba zai kuma zuwa ga Allah ba, shi ma an daura masa zare, shine numfashi. Inna rabbahu, ubangijinsa, kana bihi basira. Duk sanda Allah yake so ka dawo, to wannan zaren kawai za a ja, shine numfashi. In an jawo shi kenan dan adam sai kuma zuwa ga Allah. Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa da mu bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Qul, ka gaya musu, ya tawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shine wanda ke ɗaukan ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi gare ku, summa ila rabbikum turja'una, sannan ku koma zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. Alhamdulillah. Amin. To Allah mun gode. Wai har awa ɗayan ta ƙare, minti 60 muka cinye muna surutu. Eh mana ana hira. Wani na can yana ba da labarin bai san me yake bayarwa ba. Ƙarya da gaskiya. To mu kuma Allah ya taimake mu muka zo muka ɗan zauna dai, ko ba komai dai a amfani kai. To mun gode, Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya biya dukkanin bukatunmu. To.
Sun ce a mata addu'a.
Wa?
Babu su Malam Iliya ta rasu can sun gani.
Oh, babu su Malam Iliya ɗazu ne aka yi rasuwar? To Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah kuma ya bada haƙuri. Mai salati 10 ga Annabi. Mu karanta kul huwallahu uku hadiya zuwa ga magabatanmu, Allah ya kai musu ladan, Allah ya nawar kabarinsu, Allah ya fi kusakuransu. Tarbiyyar da suka yi mana mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye Allah ya ba mu albarkar rayuwa tare da su, Allah ya karɓi dukkanin addu'o'in mu gare su. Kul huwallahu uku. Mu ƙara kul huwallahu uku ga kawunan mu da zuriyar mu da iyalin mu. Allah ya ba mu rayuwa mai albarka, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Kul huwallahu uku. Wannan baiwar Allah da ta rasu muna fata Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya karɓi bakuncinta, Allah ya sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan ayyukanta na alkhairi Allah ta'ala ya ninninka mata su, kusakuranta Allah ya kauda kai gabarin su, abinda ta bari Allah ya ba su haƙuri, da 'ya'yanta da makwabtanta da masoyanta Allah ya ba su haƙuri, kuma Allah ya ba mu guzurin da ita. Mu karanta mata kul huwallahu uku da salatul fatihi. Alam na sharah da ila fi bukatunmu na alheri gaba dai Allah ya biya mana. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya koro mana arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Allah ya tsare mu akan hanyoyin mu, Allah ya tsare mu a cikin gidajenmu, Allah ya tsare mana addinin mu da imanin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da dukiyar mu, Allah ya tsare mana zuriyar mu da iyalin mu, Allah ya tsare mana zahirin mu, Allah ya tsare mana baɗinin mu. Yaran mu matasa Allah ta'ala ya shirya mana su, Allah ya sa mana su akan tafarki madaidaici, Allah ya ba su kyakkyawar rayuwa, Allah ya kiyaye su dukkanin tabewa, dukkanin halaka Allah ta'ala ya yaye musu, dukkanin abin da suke fama da shi na kunci a rayuwa Allah ta'ala ya yaye musu, Allah ya ba su rayuwa mai albarka, Allah ya sa mana su akan tafarki madaidaici. Masu shaye-shaye Allah ta'ala ya ganar da su, ya nuna musu cewa shaye-shaye babu alkhairi a ciki. Waɗanda suke wani aiki na banza muna roƙon Allah ta'ala ka sauwaƙe musu, Allah ka yaye musu, mu kuma Allah kar ka jarebe mu da saba maka cikin dukkanin al'amuran mu. Mu karanta alam na sharah da li'ilafi, Allah ya jefa mu cikin amincin sa baki ɗaya. Allazi anqadha dhahrahu wa rafa'na laka dhikraka fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mu cika da Fatiha da salatul Fatihi, Allah ya amsa dukkanin abin da muka roƙa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. اللهم أنت الله الأحد الصمد الفرد الحي القيوم، أنت بحاجاتنا أليم وبحاجات من أوصانا بالدعاء أليم، فامنن علينا بقضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. نعوذ بك اللهم من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.